Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jordan da ci 3-1. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yi wa tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, wato ɗan wasa Lionel Messi, wanda a jiya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Idan ka duba ɗan wasa Lionel Messi, a tarihin ƙwallon ƙafa babu wani ɗan wasa wanda ya kai shi a yanzu haka. Inda ɗan wasa Lionel Messi shine ya kafa wani sabon tarihi a harkar ƙwallon ƙafa a wannan kofi da ake bugawa. Inda ɗan wasa Lionel Messi ya jefa ƙwallaye a wasanni guda bakwai a jere. Ɗan wasa Lionel Messi, a duniyar ƙwallon ƙafa babu wani ɗan wasa wanda ya kai shi. Kuma za ka yaba wa ɗan wasa Lionel Messi, duk da bai ci balabalai da yawa ba, amma ana tunanin zai ci bal akalla kusan guda uku, amma duk da hakan dai ya yi ƙoƙari inda ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Gaskiya ɗan wasa Lionel Messi ya cancanci ka yaba masa matuƙa sosai. A duniyar ƙwallon ƙafa babu wani wanda ya kai ɗan wasa Lionel Messi nasarori. Idan ka duba, ya buga ƙungiyoyi da dama, ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Paris Saint-Germain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. Idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya ɗau gasar La Liga, ya ɗau Super Cup, ya sau Spanish Super Cup, Copa del Rey da kuma UEFA Champions League guda huɗu. Sannan idan ka duba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, ya ɗau gasar Ligue 1. Idan muka duba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, nan ma ya yi nasara, ya ɗau kofi. Sannan a Copa America, sannan kuma a gasar World Cup wacce aka buga shekarar ta wuce, dan wasa ya ɗau kofi. Gaskiya za ka yaba masa, ya kai masa matuƙa sosai irin ƙoƙari da ke da irin nasarori da ya samu. Duk da jiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal sun fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Colombia, inda aka tashi wasan babu ci. Duk da ɗan wasa Cristiano Ronaldo bai samu damar cin bal ba, amma dai ɗan wasan gaskiya ya yi ƙoƙari matuƙa. Sannan idan muka duba waɗanda suka fi kowanne jefa ƙwallaye, ɗan wasa Lionel Messi ya jefa ƙwallayensa guda bakwai, sai Erling Haaland mai huɗu, sai Kylian Mbappe mai huɗu. Ɗan wasa Lionel Messi da a yanzu haka ya jefa ƙwallaye guda 19 a gasannin da yake bugawa gaba ɗaya. Sannan idan muka duba, akwai ƙungiyoyi a ƙasashen Afirka waɗanda tuni sun riga da sun tsallake, kuma za ka yi farin ciki, za ka yi mamaki irin ƙoƙarin da suke yi sosai. Musamman ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Afirka ta Kudu sun riga da sun tsallake, sannan tsibirin Cape su ma sun tsallake, sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ivory Coast su ma sun tsallake, sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar su ma sun tsallake, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana su ma sun tsallake, sannan Morocco, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal su ma sun tsallake, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria su ma sun riga da sun tsallake, sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Congo su ma sun tsallake. A yanzu da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia ita ce kaɗai ta fice daga gasar cin kofin duniya da ake bugawa. Tun dai a shugaban ƙasar Uruguay tun ya riga da ya soke cikin da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay sabila da rashin ƙoƙari da suka yi a wannan wasannin, tun da tun ma an riga da an fidda su. Gaskiya muna yaba wannan ƙungiyoyi na ƙasashen Afirka matuƙa, sun yi ƙoƙari. Muna burin a ce ƙungiyoyin su kwata final ko kuma semi final. Gaskiya muna matuƙar ƙoƙari, muna matuƙar taya su murna da irin wannan nasarorin da suke samu. Gaskiya a harkar ƙwallon ƙafa gaskiya sun yi ƙoƙari, muna yaba musu. Sannan kuma ɗan wasa Lionel Messi, gaskiya muna yaba masa jinjina ta musamman saboda haƙuri da yake yi da kuma abubuwa yake yi na bajinta a harkar ƙwallon ƙafa. Gaskiya muna yaba masa matuƙa sosai, muna godiya sosai.